Tsakani da ya Rasulillahi, kwanaki haka kai shikan na Maryam nan, a ce Maryam kan ka ce ta zage ka, ka ce ka tsaya kana da reason ɗinka na cewa Maryam ta ci mutuncin ka, ta zage ka, ba za ka iya zama da ita ba. Amma ita wannan Mimi, me ta maka? Mu gaya kanmu gaskiya. Kai baka tunanin hakki zai kama ka? Wallahi hakki zai iya kama ka. Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, wallahi hakki zai kama ka. Ku rabu da mace lafiya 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 lafiya. Kuka shirya, kace mata za ku je Kano tare. Tsakaninka da Allah, G-Fresh, ko ce za ka je, kace tana so ta je ta ga iyayenka da ƴan uwanka tunda kuka yi aure ba. Kace a'a, ba za ta je ba. Ta ce to shikenan, ta haƙura, za ta zauna. Kace in dai tafiyan take so, to ta je gidansu. Ta ce maka a'a, ba ta buƙatan ta je gidansu. Kace a'a, ta je, ba matsala. Ta ce to za ta kira mamanta ta haɗa ka da ita. Kace ta kira, ta kira. Ta ce maka me matsala, G-Fresh, akwai matsala? Kace babu matsala, kawai za ka je Kano ne, baka son ta zauna zaman kadaici, so da ta je. Ta ce maka ba damuwa, ai bayan auren kuma da kai aure ka je Kano ka yi sati 2, time tafiyan ka Maiduguri, ba matsala, za ta zauna. Kace ba matsala, ta je, in ta kana dawa za ku haɗu ku dawo. Ka sa yarinyar nan a mota, ka ɗauki kuɗi ka bata, ta kama hanyar ta, G-Fresh, ta tafi gida. Kuka yi waya da ita kwana ɗaya tana hanya, kuka yi waya da ita, ta iso, kuka yi magana da ita washe gari. Daga washe garin da kuka yi magana da ita, ka tura mata kuɗi, baka sake kiran yarinyar nan kun yi magana da ita ba. Ta zo ta kira ka, baka ɗauka ba, ta ta kiran ka, baka ɗauka ba. Ta yi tunanin ko aiki ne ma, ta maka uzuri. Daga baya ta zo ta yi ta kiran ka, baka ɗauka ba. Ta gaya mahaifiyanta tana kiran ka a waya, baka ɗaukan wayanta. Mahaifiyanta ta ɗaga waya ta kira ka, ta ce maka, "G-Fresh, me yake faruwa? Wance ta kira ka baka ɗauka ba, kuma tun da wance ta zo ka baka kira ka kace ba." Kace ai tana maka abubuwa. Ai yau ko mace ta maka abu, na farko zaka kai ƙara, akwai gargaɗi. Ko Allah ma wallahi baya kama mu a laifi ko ɗaya. Allah ya kama mu, baya kama mu, sai ya tara maka, Ubangiji yake kama ka. Kace kai ba za ka yi haƙuri ba, kai kana gani zaman nan kawai ku rabu. Ka gaya mata mahaifiyanta. To ya mahaifiya za ta ji, uwa wacce ta sunkuya ta haife ya, ka gaya mata haka? Mahaifiyarta ta baka haƙuri, ka kashe waya. Suka sake kira, ta ƙara baka haƙuri, ka ƙara kashe waya. Za ta je kiso, ta kira ka, ta ce maka za ta je kiso, ta maka text, ta ce ta je kiso. Ka ce mata okay, ta kama hanya ta tafi kiso. Wai ta yi posting, ka ce wai ta je join da maza. Tsakani da ya Rasulillahi, in ba dama mai neman kuka ne aka harbe shi da kashin awaki ba. In a ce a na Maryam Nicki Minaj kai ne mai gaskiya, to a Maryam Mimi Gombe kai ne mai gaskiya, kai ne kadai mai gaskiya. Ke kuma mandiya hamshakiya, isasshiya, shafaffiya da mai, wanda har sai ya taka kafansa ya je Kano yake wannan shikan a gabanki, kina jin daɗi ana tozarta mace yar uwanki, ana cin mutuncin mace yar uwanki. Wallahi in ma mai kyau kika yi zaki gani, in ma mara kyau kika yi wallahi zaki gani, zaki gani a ƙwaryan cin tuwonki. Kai ma in mai kyau kai zaka gani, in ma mara kyau kai zaka gani. Amma akwai wani abun da ake cewa haƙƙi. Kakka fito ka tozarta yarinya wai a kan ɗinka. Jiya abun nan ya min zafi, na ji zafin abun, saboda ni ma mace ne, ko ni ne aka miya kawai tana tambayan ka shika nawa kai, sai kana ɗaga hannu kana cewa ka ƙarasa. Haba G-Fresh, haba G-Fresh, kai baka ganin in an kamun Allah ya tashi, kamun Allah fa wallahi in ya tashi baya yi da sauƙi, baya yi kuma da sako-sako. Wallahi kamun Allah ya fi na mutum. Ki ji tsoron Allah. Kai kuma Aminu Jeton mai shige masa gaba da lamari in ya je ɗaukan aure, billahi lazi duk sai Allah ya bi ku ya tambaye ku, sai Allah kuma ya kama ku akan abin da kuke yi, wanda ba za ku iya gaya masa gaskiya. Ya mai da mace kamar riga, yau ya sa wannan, gobe ya cire wannan. Kai kuma kai ne aboki mai ɗaure masa gindi, kai kana nan da matanka, ko a midiya ma ba a taɓa ganin matanka ba. To wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah da kake shiga lamarin G-Fresh, kai mishi bake-bake, ka shiga cikin lamarinsa. Wallahi ka ji tsoron Allah. Kuma kai kuma Garba, Allah ya shirye ka in ba a hayyacinka kake ba. In a hayyacinka ne, Ubangiji Allah ya ganar da kai, Allah ya maka shiri.
Ke kuma Mimi, Allah Ubangiji ya baki haƙuri da juriya. Ubangiji Allah ya haɗa ki da rabonki. Ba a kanki aka fara shika ba, kuma ba za a gama a kanki ba. Kaddaran ki ne haka Allah ya ƙeto miki, ko ya sai Allah ya yi sai ya same ki. Allah ya baki haƙuri da juriya. Amma ka sani, wallahi tallahi Allah bai zai barka ba, saboda marainiyan Allah ka cuta ka zalunta, wallahi Allah bai zai barka ba. Sai an juma, na barka da wannan wallahi.